Sa in adrakahu, cewa kowane annabi za a ce inda za ka riski manzon Allah, la yu'minanna bihi, lalle za ka yi imani da shi. Wakila, wasu malamai suka ce an yubayyinahu liqaumihi. Wannan na farko kenan, shi annabin Allah ya masa wahayi. Na biyu shine shi annabin ya bayani ga mutanensa, wa ya akuda, sannan i karɓi iriki mithaqahum, alƙawarinsu, an yubayyinuhu, su ma su yi bayani liman ba'adahum, ga waɗanda suke bayansu. So kuma malamai sun yarda cewa idan an samu aya tana ɗaukar ma'ana ɗaya, biyu masu kyau, to duka a fassara alƙur'ani da su jaza, ya halatta. To don haka duka guda biyun, shi annabi Allah ya yi masa wahayi, sannan bayan an masa wahayi sannan a ɗauki alƙawari da shi, a ce ya yi bayani ga mutanensa, sannan ita kuma al'ummar ta yi bayani ga waɗanda za su zo bayansu, duka duk jaza, ya halatta. Shi yasa za ka ga a cikin abin da malamai suke fassara a ta'amuruna nasa bilbirri, yanzu dan Allah ya bai dace ba ku dinga faɗawa mutane nagarta, watan sauna an fusakum wa antum tatluna alkitab. Da haka malamai suka ce a ta'muruna nasa bilbirri na daga ciki su su faɗi da kansu cewa ga siffan annabi a cikin littafinsu, sannan kuma sai su ɓoye, kuma su su ƙiyadda da abin da suka faɗa wa mutane, shine watan sauna an fusakum wa antum tatluna alkitaba, alhalin kuna karanta littafin Allah. Allah ya ce musu afala taqilun, yanda ba za ku yi hankali ba. To shine sai ya ce wa qawluhu thumma ja'akum, sannan zai zo muku. Alkhitabu li ahli alkitabi almu'asirina, wannan zance ake ga ma'abuta littafi, Yahudu da Nasara, waɗanda suka yi zamani li Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ga manzon Allah. Qala Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali Allah ya kara masa yadda yana cewa lam yab'ath Allahu nabiyyan, Allah bai taɓa turo wani annabi ba, min Adam, tun daga annabi Adam, faman ba'adahu, har duk wanda ya biyo bayansa, illa akhadha alaihi al-ahda, face Allah sai da ya ɗauki alƙawari da annabin, fi Muhammadin, a cikin lamarin annabi Muhammad, cala in bu'isa, inda za a aiko annabi, wa huwa hayyun, kai wannan annabin kana da rai, la yu'minanna bihi, zaka yi imani da shi, wala yansurannahu, zaka taimaka manzon Allah, wa ya'khudanna al-ahda bidhalika ala qaumihi, zaka ɗauki alƙawari ga mutanenka akan wannan. Sai an yi wannan da annabi, sannan in abin nan, sannan sai a ce to bari a aiko shi a matsayin annabi. To wannan shine, kuma wannan magana ce ta Qur'ani kamar yadda muka karanta ga ta nan a sama, cewa Allah ya riƙe alƙawari da annaba yayin da zai ba su littafi da bayanin littafin, sai ce musu to zan ɗan saƙo zai zo daga gurin Allah. Idan ɗan saƙon ya zo, to fa dole za ku yi imani da shi fa, kuma dole za ku taimaka ma da awarsa. Idan Allah na faɗawa annabawa haka, su yi imani da annabi kuma su taimaki da awarsa, kaga taɓewa ta tabbata ga mutumin da zai zo ya zamani da manzon Allah, sannan ya ƙi imani da da'awar, kowace ya yi imani da abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, gudunmawar da ya kamata ya ba addinin annabi ya kame hannunsa ya ƙi, wallahi akwai matsala, wallahi tallahi akwai matsala. Ka ƙi ba da wannan gudunmawar don annabi addinin sai isa inda ya kamata, wallahi akwai matsala. Wa nahuhu, da makamancin wannan, Anas Siddi wa Qatada fi ayyin tadammanat fadlahu, a cikin ayoyi da wanda suka ƙunshi falalar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To da haka za mu ga cewa a Alfazazi yana wata magana cikin Ishiriniya, yana cewa lahu rutbatun fawqa simakaini qad saman wa kaffu nada ta hakin sahaba mata hamad wa ayyu huda bil amri wan nahyi ukiman idza udidat lirrusul ayun taqaddama, sai ce fa ayu rasulillahi ajla wa adwa'u. Yace alaysa alladhi hadha al mafakhir wal ula bima nassa min ayyi al kitabi wa ma tala wa anna yudana fil makan alladhi tala atammu al wara jahan wa abharuhum lahu wato madahu jila wa shafa'atu tukba'u. Sai ce hawa kulla majidin lil wara wa jalalatin wa ja'a bi ayatin mahad kulla qalatin faman shakka fihi fa huwa hilfu dalalatin.
Sai ce afil haqqi shakkun ba da alfi dilalatin taqaddama had dhikru madad dahari qura'u. Me yake cewa? Lahu rutbatin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da wani irin matsayin da qad samat, wanda ta ɗaukaki faukas simakai ne, sama da wani tauraro da ake ce masa ainihin wato simakai ne. Sannan sai ya ce wa kaffu nadan, annabi yana da tafin hannu amma fa na kyauta, wanda ta haki take kwaikwayon as-sahaba girgije mata hamad, duk lokacin da girgije ya zubar da ruwa. Bal ma hasali hadisi cikin Bukhari, magana Abdullah dan Abbas ta tabbatar da cewa annabi in ya tashi kyauta ya fi sakakkiyar iska kyauta, sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa ayyu hudan, ayoyi na shiriya, bil amri, wanda suka yi maganan umarni, wa nahyi da hani, uhkimat, wacce aka kyautata su, idan uddidal lirrusuli, in aka lissafa su da ragowan ayoyin da manzannin Allah suka zo da shi. Sai ya ce ayun taqaddama, to wace aya ce kake ganin ita ce a gaba? Sai ya ce fa ayu rasulullahi, ayoyin da manzan Allah ya zo da su, kasancewa ajila ya fi girma, sannan wa adwa'u ya fi haske, ya fi fitowa fili. Sai ya ce alaisal lazi, a wai annabin nan da muke gana ashe ba shi ba ne wannan da haza itattaru almafakhira, kowace irin daraja, wal ula da kuma ɗaukaka? Saboda me? Bima nassa min ayyul kitabi wa matala, saboda abin da ya tabbata na littafin Allah da abin da kuma muke karantawa a cikin littafin Allah din. Sai ya ce ma wa anna yudana fil makanin ladhi tala, wai ya ma raguwar halittu za su yi kusa da annabi irin matsayin da ya ɗaukaka ya samu a gurin Allah? Sai ya ce a tammul wara jahan, annabi shine mafi cikar talikai wajen matsayi da daraja a gurin Allah, sannan wa abharuhum hula, shine mafi rinjayen su wajen sifa. Shi yasa ya ce lahul madahu yujla, annabi yana da yabo wanda ake bayyana shi a duniya tun daga yaban da Allah yi masa da kansa, sannan wa shafa'atu tukba'u, sannan ga kuma ceto da Allah ya ɓoyewa annabi sai an je gobe alkiyama, a taron da ba wanda ke iya ma Allah magana sai shi, shi kadai, shi kadai zai fara. To shi yasa sai ya ce kai barkaji, hawa kulla majidin lil wara wa jalalati, annabi ya tattaro kowane irin girma da buwaya ga talikai. Wannan yasa wa ja'a bi ayatin, ya zo da wasu irin ayoyi daga wajen Allah wanda mahat ta shafe kulla ƙalatin, kowace magana a duniya. Da haka ya ce faman shakka fihi, duk mutumin da iko kwanto cikin abin da annabi ya zo da shi daga gurin Allah, fa huwa hilfu dalalatin, to wannan dan uwan bata ne. Sai ya ce a fil haqqi shakkun ba da alfi dalalatin, yanzu cikin gaskiyar da annabi ya zo da ita akwai wani kokonto bayan dubu na dalilai? Babu. Taqaddama ha zikiru, ambatu ya gabace ta, gashi nan madaddahar yuqra'u, tsawon zamani ana karanta ta, sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ya ce wa an wa nahuhu an siddi wa Qatada fi ayyin tadammanat fadlahu min ghairi wajhin wahid, ayoyin da suka ƙunshi darajojin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da girmansa da matsayinsa, ba ma aya guda ɗaya ba. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa cewa id akhadna minan nabiyina, ka tuna lokacin da muka ɗauki alƙawari da annabawa, muka ɗauki misaqahum, alƙawarinsu, wa minka wa min nuhin, sai aka fara daga ainihin wato kanka, sannan sai aka faɗi cewa ainihin wato annabi ainihin wato Nuhi. To da wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ainihin wato a nan gurin, wa minka wa min nuhi. To shine sai yake cewa al'aya, kaga Allah sai ya ce wa minka wa min nuhi. To da haka malamai suka ce a cikin wannan ayar, idan aka lura da uslubin ta gurin magana, za mu ga cewa Alƙur'ani da ya tashi, idan ba guri guda huɗu ba, babu inda Allah ya kira sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan da itashi ya kira sunan annabi ne da siga ta ba da labari, ba ta siga ta kiran annabi ba. Saboda a satin da ya wuce mun ce kira iri biyu ne: akwai ne da'u alamin, kiran mutum da sunansa na yanka, sannan akwai ne da'u tashrifin wa takrimin, kira na girmamawa. Da ya faɗa a cikin suratu Ali Imrana, Ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Labari Allah yake bayarwa, shi yasa aka kira sunan. Da ya faɗa cikin Suratul Ahzab ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, labari Allah yake bayarwa. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum walladhina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, labari Allah ke bayarwa. Muhammadur Rasulullahi shi ma labari ne Allah ke bayarwa. Idan ba wannan ba, a duk Ƙur'ani inda duk kaga Allah zai yi magana da annabi, sai dai a kawo title ko wakilin suna. Shi yasa a nan gurin raguwar annaba Allah sai to iz akhadna minan nabiyina mithaqahu, shi manzon Allah sai aka ce wa minka, kaga sai aka amfani da damirul khitab sallallahu alaihi wasallam. Wa min nuhin, amma kaga annabi Nuhu sai aka fito aka ga bayyana sunansa qarara. Wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ainihin wato galila. To da haka nan gurin su sai aka fito aka faɗi sunansu ƙarara, amma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ba a yi haka ba. Sannan wani gurin da ya faɗa ita shara'a lakum min ad-dini, an shar'anta muku addinin da ma wasa bihi Nuhan, abin da aka yi wa annabi Nuhu wasiya da shi. Kaga shi annabi da Allah ya dawo kansa sai ya ce wallazi auhayna ilaika, shi manzon Allah sai Allah isa kai sunan cewa da abin da muka yi maka mai wahayi. Sannan wa ma wasaina bihi Ibrahima, da abin da muka yi ma Annabi Ibrahim wasiya da shi. Kaga wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu, sai aka kira annabi Nuhu sunansa, aka kira Annabi Ibrahim, aka kira Annabi Musa, aka kira annabi Isa. Amma manzon Allah da Allah ya tashi sai ce wallazi auhayna ilaika. Wannan yake nuna maka cewa idan har Allah subhanahu wata'ala wannan ita ce hanyar da yake bi wajen magana da annabi sallallahu alaihi wasallama, to dole ya zama wajibi ga musulmi sanda duk zai tattauna matsalar da ta shafi annabi ko wani abu wanda yake da alaƙa da annabi, ya zamanto akwai zaɓar kalmomin da suke mafiya kyau, ba wai masu kyau ba ma, kalmomin da suke mafiya kyau a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine sai ya ce al'aya wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce inna auhayna ilaika, lalle mu ne muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka ainihin wato wahayi zuwa ga annabi Nuhu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai yake cewa, sai malam ya ce zuwa aya, kaga da ya ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila Nuhin, kaga auhayna ilaika, kaga damirul kitab ne ko, amma raguwar annaban sai aka ce kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, da annabawan da suka zo bayan sa, wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaqub wal asbati wa Isa wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dawuda zabura. Kaga duka sai aka fito da sunan su, aka ce wa rusulan qad qasasnahum alayka min qablu wa rusulan lam naqasushum alayka wa kallama Allah Musa takalima. Sai aka fito da sunayen su karara, amma shi annabi da za a fara magana da shi sai aka ce auhayna ilayka, mun yi wahayi zuwa gare ka. To wannan yasa ba yadda za a yi ka zo da sunan sunna ko da sunan salafiyanci mu dinga jin kalmominka babu ladabi a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma zira maka ido ka faɗi da bai taɓa yiwa. Dole ne sai an gyatta sahu, sai an daidaita sahu a wannan babu. Yau wannan shine. Wa ruya an Umar bin Khattab annahu qala fi kalamin, an ruwaito ga Sayyidina Umar a cikin wani zance baka bihin nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda annabi yayi kuka cewa bi abi anta wa ummi ya rasulullahi, babana da mamata su zama fansa gare ka. Laqad balaga min fadilatika inda Allah ta'ala, matsayin da kake da shi na falala a wajen Allah ka kai an ba'athaka akhiral anbiya'i, Allah ya aike ka a ƙarshen annabawa, wa zakaraka fi awwalihim, amma kuma Allah ya ambace ka a farkon su. Yanzu ayat da muka karanta inna auhayna ilayka, lalawa aka fara magana farko, kaga shi aka fara wa idh akhadna minan nabiyina mithaqan wa minka, ko Allah sai ya fara faɗar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ainihin wato a farko, sai a ambace shi ainihin wato a farko. Sai ya ce faƙala, sai Allah ya ce wa id akadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin al'aya. To sannan yake cewa bi abi anta wa ummi ya rasulullahi, babana da mamata su zama fansa gare ka. Laqad balaga min fadilatika indahu, matsayinka a wajen Allah subhanahu wata'ala ya kai cewa a anna ahlan nari, lallai yan wuta wadduna za su yi burin an ya kunu a ta'uka, ina ma a ce sun maka biyayya, hum baina atbaqiha yu'adzabuna, a lokacin da suke mataki mataki na wutan ana ainihin wato azabtar da su. To lokacin yan wuta za su yi gurin ina ma a ce sun bi manzon Allah. Ya ƙuluna za su ce ya laitana a ta'an Allah wa a ta'anar rasula, kai co ina ma a ce mun ba Allah mun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Za su yi wannan gurin ina ma a ce sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, za su yi wannan gurin. To shine sai yake cewa a ƙala Qatada, to sai Qatada ice, wanda mun san cewa Allah ta'ala ya faɗi wannan a ƙarshen suratul al-ahzab ko ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana rasula wa qalu inna ata'ana rabb inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Allah kai musu kaza, Allah kai musu kaza, Allah kai musu kaza. Abinda za su ainihin wato yi guri kenan cewa ina ma a ce hakan wato ya yiwu ko hakan ya ainihin wato samu. Da haka kamar yadda Alfazazi yake faɗa a wani gurin, ina cewa huwa tahirul muktari min kulli tahirin, shi annabi shine zaɓaɓɓe daga kowane irin abu. Huwa tahiru, shi annabi mai tsarki ne, al-muktaru kuma wanda aka zaɓe shi min kulli tahirin, daga kowane irin mai tsarki kuma. Sai ya ce yunassika minhu awwalan fadlu akhiri, wato falalan na ƙarshe manzan Allah idan ana bayanin shi sai ya mantar da kai falalar annabawa na ƙarshe da aka na farko da aka aiko. Sai ya ce a tabi kitabin, saboda manzan Allah ya zo da littafin da kowa ya yadda ta laisa min qauli sha'irin, ba maganan bace ta mawaki ko kuwa a tabi kitabin laisa min qauli sha'irin. Sai ya ce jalasad al-ishraki an kulli nadirin, annabi ya yaye tsatsa ta shirka daga dukkan wanda yake mai gani ne. Sai ce falil haqqi fiha manhajul laysa yanhaju, ita gaskiya dama tana da hanyar da kowa ya san ba tsufa take ba. Da musulunci na tsufa yau shekara 1000 da wani abu daga zuwan annabi, ai da yanzu yayi mai ya tsufa. Sai ya ce kai bari ka je ta'akhkhara ba asan, annabi ya zo ƙarshe gurin aiki, amma huwa fadlan muqaddamu, amma wajen falala da matsayi a gurin Allah shi ake fara gabatarwa. Kun ga yanzu wannan magana da alƙadi iya kawo mai ashafa cewa Allah subhanahu wata'ala ya ambaci annabi farko a ambato, amma wajen aike shine wa shine ƙarshe. To idan kana so ka tabbatar da annabi yana da matsayi da falala a gurin Allah, abin da Allah ya faɗa ingantattu a cikin Alƙur'ani da hadisan annabi sun ishi manzan Allah, bai buƙatar hadisan ƙarya wai da su za a tabbatar da wa darajar annabi. Kaga su mutanenmu 'yan ɗariƙu cewa suke annabi shine farkon halitta, wanda kuma yadda cewa annabi shine farkon halitta ƙaryata Ƙur'ani ne. To ko wa'annan baitukan da suke musu irin wannan fassara ba haka fassara take ba. Alfazazi cewa ya ta'akhkhara ba asan, yayi jinkiri wajen aiki, amma huwa fadlan muqaddamu, a wajen falala shi ake fara gabatarwa, wanda ya nuna maka cewa annaba a ƙarshe ya zo, amma kuma a wajen falala shine wa. To tunda dai ya zo a ƙarshen kuma a wajen falala shine na farko, sai ka kawo hadisan ƙarya ka ce shine farkon halitta sannan falala annaba za ta tabbata ya fi kowa. Ko baka ce shine farkon halitta ba, an yadda cewa da halittar farkon da ta ƙarshen duk annabi ya fita sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce minan najmi ahada, annabi ya fi tauraro shiryarwa. Bal min al-ghayth akramu, annabi ya fi girgije kyauta. Sai ya ce min al-abbi ahana, annabi ya fi uba jinƙai. Sai ya ce bal min al-ummi arhamu, annabi ya fi uwa tausayi sallallahu alaihi wasallama.
Da haka ake ma annabi kirari da cewa kafi uwa san ɗanta. Sai ce jamilun jalilun, manzan Allah kyakkyawa ne sallallahu alaihi wasallama, sannan jalilun, annabi mai girma ne, mu'azzamun, babba ne, abin girmamawa ne, fil qulubi, a cikin zukatan mutane. To shi yasa malamai suka ce mutane sun kasu gida huɗu. Akwai wanda zaka ga Allah subhanahu wata'ala ya bashi jamala, kyakkyawa a waje, amma fa cikin akwai matsala. Wannan kyan me? Kyan dan maciji, haka ba wuce ke sha ko yawwa. Akwai wanda kuma zaka ga yana da kamala a ciki, amma babu jamala a waje. In ka ga kalli yanayin halittarsa da surarsa, sai ka ɗauka ko mugu ne, kuma wallahi mutumin kirki ne. Ana samun wannan ko ba samu? Akwai wanda kuma biyu zai haɗa, cikin babu kamala, wajen babu jamala. In yi maka abu, in ka ƙura min ido, sai ka gama munin ya ƙaru, saboda zulumatun ba'aduha fauqa ba'd, duhu na dukan duhu ne. To akwai wanda kuma Allah yi musu jamala da kamala ciki da waje, shi yasa ake cewa jamilun jalilun. To a cikin duk mutanen da Allah yi musu jamala a waje, yi musu kamala a ciki, babu kamar Annabi Muhammad. Shi yasa ai mun ce Hassan bin Sabit ya gama magana da ikalli annabi, ya ce wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u. Dan adam da yakan mafi kyau a duniya ido na bai taba gani ba, sannan mafi jamala, ya ce mace bata taba aihuwar ɗa a duniya kamar manzon Allah ba. Yasa ya ce kulikta mubarra'an min kulli aibin, an halicci manzon Allah kaman ya kuɓuta daga kowane irin aibu. An ya ce ka annaka qad kulikta kama ta sha'u, kamar fa sai da annabi ya faɗa ma Allah ga yadda nake so ka halicce ni, sannan Allah ya annabi haka ba, sallallahu alaihi wa sallama. To shine sai yake cewa qala Qatadatu, Qatada ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah qala ya ce kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi, na kasance ni ne farkon annabawa a cikin me halitta, wa akhirahum fil ba'asi, sannan ni ne ƙarshen su a wajen me aiki. Amma kaga hadisin bai inganta ba cewa manzon Allah shine farko wajen me, farko wajen halitta. Abinda Qur'ani ya tabbatar shine Annabi Adamu ko wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin. Wani gurin haka Allah ya ce zan halitta. Duk kuma wanda ka sani in ba Annabi Adamu ba ne, to ɗa ne na Annabi Adamu. Shi yasa ai hatta a hadisin shafa'atul kubra, idan an je a gaban manzon Allah din sanda ake yawo ana neman mafita, ai cikin ababen da za a faɗa wa Annabi Adamu daga ciki za a ce anta Abul bashar, kai ne baban kowa da kowa. Kenan Abul bashar din hadda Annabi sallallahu alaihi wasallama, waye baban shi? Annabi Adamu. Inda a ce ba haka abin yake ba, a alkiyama a gaban Allah manzan Allah ba zai faɗi cewa ba idan mutane suka rintuma aka zo wajen Annabi Adamu, za a ce masa anta Abul bashar, kai ne baban kowa da kowa. Da sai annabi ce a'a, ko da kuke ganin haka, to ba haka lamarin yake ba. Ni ɗin nan ni aka fara halitta kafin wa? Kafin shi. Ba hadisi ingantacce da annabi ya nuna cewa manzan Allah shine farkon halitta. A'a, yawa annabi ya zo a ƙarshe gurin aike. Kowa ya san mahaifinsa Abdullahi, ya san mahaifiyarsa wa Aminatu. Wannan shine abin da yake ya tabbata. Ƙur'ani kuma ya faɗi cewa ga khalifan farko, kuma shine mutum na farko da aka fara halitta. Daga nan ne fa da Allah ya ce inna khalaqnakum min zakarin waja'alnakum shu'a ya ayyuhan ladina ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Waye nafsin wahida din? Wa khalaqa minha, aka halicci ran daga wa? A to inda haka ne ba sai a ce to shi ma annaba Adamun ba ai an halicce shi kafin manzon Allah. Daga nan ne fa Allah ya ce wa bassa minhuma rijalan kasiran. Daga waɗannan rayukan guda biyu ne. Shi yasa aina daga cikin bassin da aka yi daga waɗannan rayukan guda biyu ne yasa aka fito da annabi daga Nana Aminatu da mahaifinsa Abdullahi ko. To kowa ya sani tarihin yaushe aka haife shi a Makka, ya taso ga yadda ya taso. Wannan shine abin da yake tabbatacce. Duk wani abu da za a kawo maka a musulunci A ce maka wa annabi shi aka fara halitta, to ka ruguje shi, ƙarya ne. Bai da alaƙa da annabi ya faɗi wannan abin ko Allah yana da alaƙa da shi, ba su da alaƙa. To shine sai ya ce falidhalika waqa'a dhikruhu muqaddaman, saboda haka ne ambatan sa ifaru aka fara gabatar da shi qablahum, gabanin sa, huwa akhiruhum ba'asan, shine ƙarshen su wajen aikuwa. Alma'ana akada Allah ta'ala alaihim almisaqa, Allah ya riƙe alƙawari da annaba, iz akhrajahum, yayin da ya fitar da su, min zahari adama kazzarri, a bayan Annabi Adamu kaman ƙwayar zarra. Wa qala ta'ala, Allah sai ya ce tilkar rusulu, wa'incan manzanni na Allah, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashen su. Allah ya faɗa a wani gurin ya ce wala qad faddalna ba'dan nabiyina ala ba'd, annabawan mun fifita sashen su akan wa? Akan sashi. Qala ahlut tafsiri, malaman tafsiri suka ce arada bi qawlihi, abin da Allah yake nufi wa rafa'a ba'dahum, Allah ya daga sashen su darajatin, wajen darajoji, shine Muhammadan sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad, li'annahu bu'itha ila al-ahmar wal aswad, don manzon Allah kaɗai ne Allah ya aiko ga baƙin mutum da farin mutum, ma'ana ba ajami da wanda ba ajami ba. Kada ka ga irin rubutun nan da ake a da a nan ƙasa ake aike da shi, sai wani ya ce maka ai ajamu ne ko? A'a, shi ma rubutun bokon ajamu ne. Yawa, kai wani ya maka dabara, duk rubutun da ake a duniya in dai ba larabci ba ne to ajamu ne, shikenan. Duk kuma wanda ka sani a duniya in dai ba balarabe ba ne to ba ajami ne, shikenan kawai. Nau'in mutane a gurin Allah nau'i biyu ne, daga ba ajami sai balarabe, shikenan kawai. Duk wanda ba balarabe ba to ba ajami ne, kar ya maka dabara. Shi yasa manzon Allah yake faɗa yake cewa inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid. Sai ya ce la fadla li arabiyyin ala ajamin wala ajamin ala arabiyyin wala aswada ala abyada wala abyada ala aswada illa bittaqwallah. Sai ya ce kullukum min adama wa adama khuliqa min turab. Dukkan mu daga Annabi Adamu muke, shi kuma Annabi Adamu daga ƙasa Allah subhanahu wata'ala yi shi. Wa uhillat, wannan ba mai saɓani, kowane annabi Allah zai ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba wa ila Thamud akhahum Saliha wa haka. Amma Allah da ya tage sai ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, gaba ɗaya Allah ya aiko manzon Allah zuwa ga duk duniya. To aiken shi zuwa ga duniya wannan ya nuna cewa ba daidai yake da raguwar annan ba, hatta ta faɗin risala manzanci. Wa uhillat lahul ganaimu, an halatta wa manzon Allah ganima. Kafin Allah ya aiko manzon Allah, duk al'ummar da ka sani in ta yi jihadi sai dai a ce ta tattara abin da ta yi, alamar Allah ya karɓi abin, wuta za ta zo ta cinye. In aka gama aka tattara aka ɗan jira jin wuta ba ta zo ta ci ba, to an samu matsala. Amma manzon Allah, Allah subhanahu wata'ala ya halatta ma al'ummar sa ganima. Wa zaharat ala yadayhi, ya bayyana a hannun annabi sallallahu alaihi wa sallama al-mu'jizatu, mu'jizozi. Wa laysa ahadun min al-anbiya'i, babu wani mutum daga cikin annaba u'tiya fadilatan, wanda aka bashi falala au karamatan ko karama, illa wa qad u'tiya Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama mislaha, face sai da aka ba annabi kwatankwacinta. Qala ba'duhum, wasu daga cikin malamai suka ce wa min fadlihi, daga cikin falalar manzon Allah, anna Allah ta'ala khataba al-anbiya'i, Allah yayi magana da annabawa, ko khataba al-anbiya'a bi asma'ihim wa khatabahu bin nubuwa. In ya tashi sai ya ce ya wane, amma shi da zai kira shi ya kira shi da manzanci ne. War risala, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasulu. Fi kitabihi faqala ya ayyuhan nabi wa ya ayyuhan rasulu. Wa hakahu as-Samarqandi anil Kalbi fi qawlihi ta'ala wa inna min shi'atihi, daga cikin dangin Annabi Ibrahim, annabi Nuhu kai, la Ibrahim, akwai wa? Akwai annabi ainihin wato daga cikin dangin annabi a Nuhu la Ibrahim akwai wa? Akwai annabi Ibrahim. Annal ha a'idatun, wannan ha'un din tana koma ala Muhammadin, ai inna min shi'ati Muhammadin, daga cikin waɗanda suke goyon bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, la Ibrahim, akwai annabi, ai ala dinihi wa minhajihi.
Wa ajazahu al-Farra wa hakahu anhu al-Makki wa qila al-muradu Nuhu. Kuma wannan ita ce maganan gaskiya, shine siyaki wanda zai dace da Alqur'ani, wanda ainihin wato Alqur'ani ya ainihin wato faɗa ɗin a cikin Suratu As-Safati lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana. Saboda haka cewa inna min shi'ati, shi dama al-Imam al-Kalbi ɗin nan malamai suna maganin cewa tabbas ya san tarihi, an gane, amma yana daga cikin waɗanda suke ba a karɓan maganan su, musamman maganar da zai kawo wacce take ƙarfafa aƙidarsa a lokacin da dama ana tuhumarsa da magana cewa yana da alaƙa da shi'anci ko rafidanci. Wannan shine abin da ya bayyana, saboda kafin Allah subhanahu wa ta'ala yi magana akan Annabi Ibrahim ya shigo da maganarsa, Annabi Nuhu ya fara magana a kansa. Allah ya ce wala qad nadana Nuhu, Annabi Nuhu ya kira mu lokacin da ya shiga matsala. Fala ni'mal mujibun, muka karɓa kiran shi, in ji Allah ya ce madalla da mu da in an shiga matsala ake kira mu kuma mu amsa kira. Allah sai ya ce wa najjaynahu, sai muka tseratar da Annabi Nuhu wa ahlahu da mutanensa min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma. Tunda na daga cikin bakin cikin magana i suka ƙaryata shi. Allah ya ce suka ƙaryata shi wa qalu majnunun, suka ce masa mahaukaci ma wasu dujur, suka dinga buga masa tsawa. A lokacin ne ai ya daga hannu fa da rabbahu, ya roƙi Allah ya ce Allah anni maglubun, Allah an fa ƙarfi na fantasir, Allah ka kawo min agaji. To shine Allah ya ce ya kira mu kuma mun amsa masa, madalla da mu da ake kira sanda aka shiga matsala kuma mu amsa kiran mai kira sanda ya kira mu. Sai ya ce waje alna zurriyatahu, mun sanya zuriyarsa humul baqina, su suka wanzu a doron ƙasa. Dan da Allah yana so duk wata halitta ta wanzu, ce ma Annabi Nuhu qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, duk wata halitta a duniya je ka ɗauki dangi guda biyu. Duk wata halitta da kaga ta wanzu a duniya, to sai da fa Annabi Nuhu ya ɗauki jinsin ta guda biyu fa a cikin wannan jirgin. Allah ya ce wa ahlaka, sannan sai mutanenka, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai wanda zancen Allah ya gabata cewa sai an hallaka su, wa man aman, da wanda suka yi imani. Allah ya ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, wanda suka yi imani tare da Annabi Nuhu sai yan kaɗan. Da wannan jirgin da ta ɗauki giwa namiji da mace, raƙumi namiji da mace, rago namiji da mace, bunsuru da duk abin da ka sani na halitta a duniya. Ka kusan wannan jirgin ya yi jirgi kuwa? Eh, a ce maka duk waɗannan dandazon halittun da ka gani a doron ƙasa da wanda ma a ce kowanne akwai jinsi guda biyu, da masu cuta da marasa cuta, an makare jirgi da su, ka kusan jirgi ya kwashi lodi. Sai ya ce wa tarakna alaihi fil akhiri, sai muka bar yabo mai kyau ga Annabi Nuhu dangane da mutanen ƙarshe da za su zo. Sai ya ce salamun ala Nuhin fil alami, amincin Allah ya tabbata ga Annabi Nuhu akan mutanen duniya. Sai ce inna kadhalika najzil muhsinin, haka muke sakawa mutane masu isani. Sai ce innahu, shi Annabi Nuhu, min ibadina almu'minin, yana daga cikin bayanmu masu imani. Sai ya ce thumma aghraqana al-akhirin, sannan muka nitsar da raguwar bayan shi mun ɗauke shi da wanda za mu ɗauka. Sai ya ce to wa inna min shi'atihi, bayan Allah subhanahu wata'ala ya hallaka duniya, daga cikin wanda aka samu daga baya suna goyon bayan addinin Annabi Nuhu, Allah sai ce la Ibrahim, akwai wa Annabi Ibrahim, saboda iz ja'a rabbahu bi qalbin salim, lokacin da ya zo wa Allah da zuciya salimu. To shi yasa daga nan sai Allah ya shiga labarin Annabi Ibrahim, idh qala li abihi wa qaumihi ma za ta'budu. Kaga maganar Annabi Nuhu ake, sai maganar wa Annabi Ibrahim. Saboda ka cire Qur'ani lokacin da ake magana daga siyaki zuwa ga wani abu wanda bai da alaka da siyaki, to wannan shi ma yana buƙatar dalili kafin malami ya haka. Da haka ɗalibai su sani ko karatun tafsiri suke yi ko me suke karantawa, in ka ji an ce al-Imamul Kalbi ya ce, to ka tsaya ka kalli abin da ya ce yana da alaƙa da aƙidarsa ta shi'anci. In yana da alaƙa da abin da malamai suke zarginsa da shi na shi'anci, ajiye mai maganarsa. In ba su da alaƙa, wannan duk ɗalibai sun sani matsala ce a babi na ruwaya, cewa idan malami iyo riwaya ko yana da matsala, In ba ta ƙarfafa aƙidarsa, in ta inganta ana karɓa, amma idan abin ya kawo yana ƙarfafa aƙidarsa ne, to ba a ainihin wato karɓa. Wannan duka yana daga ainihin wato ciki. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. To wannan fasalin kenan na bakwai abin da ya ƙunsa. Sai alfasalus saminu, fasali na takwas, fi ilamillahi ta'ala khalqahu, wajen sanarwar da Allah iwa halittunsa, bi salatihi alaihi, da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wa wilayatihi lahu, da kuma wilayar Allah, wato soyayyarsa ga manzon Allah, wa raf'ihi al'azaba bi sababihi, da ɗauke azaba da Allah yake saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wa ma kana Allah liyu'adhibahum, Allah bai kasance ba zai azabtar da su, wa anta fihim, alhalin kai kana cikin su. Ai ma kunta, baka kasance ba, bi Makkata, a Makka, kana cikin Makka, Allah subhanahu wata'ala yi musu irin azabar da kullun suke ta kiran ruwa, suke cewa idan an isa Allah subhanahu wata'ala yi. Kun san mun ce muku a sama da ƙasa Allah bai taɓa yin ɗan darga ba irin ɗan adam, ko? Bayan fa da suka zo suka zauna a mitin fa a Darun Nadwa, aka yi tunanin ya za a kashe manzon Allah. A nan ne Allah ya ce, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka dinga kulla makirci, li yuthbituka, wasu suka kawo shawara suka ce a kama annaba a daure, aw yaqtuluka, wasu suka ce a kashe shi, aw yukhrijuka, wasu suka ce kai a kore shi a garin nan a zauna lafiya. Wa yamkuruna wa yamkurullah, suka kulla dabarar da za su kashe annabin Allah ko ɗaukan masa mataki. Allah ya kulla dabarar yadda zai kuɓutar da shi, wallahu khairul makirin. Bayan an gama wannan ba, Allah sai ce, wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinati, idan manzo Allah ya zo yana karanta musu ayoyin Allah bayyanannu, qalu, sukan kalli manzo Allah ce, a qad sami'ina, ai mun ji abin da kake faɗa, launa sha'u la qulna misla hana, mu ma inda mun ga dama wannan abin da kake zuwa ka faɗa, ai mu ma sai mu zo mu faɗi irin sa. Sannan suka ce, in hada illa asatirul awwali. To ba fa komai kake zuwa ka karanta, tatsuniyar mutanen farko ce fa kawai. Asatirul awwali na tatabaha, tatsuniyar mutanen farko ne, zaka je ka samu wani ya iya karatu ya faɗa, ana rubuta maka, kai ma fahiyya tumla alaihi bukuratan wa aka zo kana karanta mana da safe da yamma ba. Duk fa abin bai wuce ka fa, duk burga ce kawai. Saboda haka an daɗe ana rashin mutunci. Sai Allah ya ce, wa idh qalu allahumma, ka tana sanda suka ce, in kana hadha huwa al min indi, wai in annabin da Qur'ani dukkan su gaskiya ne daga gurin Allah. Malamai suka ce maimakon su ce to in dai gaskiya ne, to Allah ka nuna mana gaskiyan nan mu karɓe ta mu bi ta, sai ba su yaka ba, sai suka ce in kana hadha huwa al min indika, kuma gaskiyan ne. Sai suka ce fa amtir alaina hijaratan min sama'i, Allah kai mana ruwan dutse na bala'i daga sama, a itina bi azabin alim, ko a zo mana da azaba mai raɗaɗi. To wannan bala'in da suka je suka kinkimu, wanda in Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ji lokacin da suka je suka kulla mitin, aka zo aka naɗa wakilci cewa wani ya zo ya tattauna da annabi, ya zo ya dame su da wa'azin nan. Idan mata ne matsalar shi, za a aura masa da mafi kyawun mata, in kuɗi ne za a ba shi kuɗi, in menene za a mai. To sai da suka gama, annabi ya saura, in mulki yake so kowa zai haƙura da shugabanci a bashi. Sai da ya gama sai manzo Allah ya ce, a qad farakta ya Abul Walid, ya Abul Walid, ka gama? Sai ce, to tunda na saurare ka, ni ma ka saurare ni. Sai manzo Allah ya ɗauko karanta Suratul Fussilat tun daga farkonta. Yana zuwa yana jin ya kai inda Allah ya ce, fa in a'radu faqal andartukum sa'iqatan misla sa'iqata adin wa samud. Ya tashi ya rufe wa manzon Allah baki, ya ce ina haɗa ka da Allah da zumuncin da ke tsakaninmu, dan Allah kai shiru. Ya ce saboda Allah ya ce in kuka bijire to ina muku gargaɗi irin bala'in da ya samu Adawa da Samudawa zai same ku. Da ya koma mutanensu sai ce, to wallahi kun dai san na san sihiri, na san waƙa, na san bokanci, wallahi na je na zauna da mutumin nan, maganar da yake karanta ba waƙa ba ne, ba sihiri ba ne, kuma ba bokanci ba ne. To ya aka yi? Ce to wallahi dai cikin abin da na riƙe, Daga ƙarshe na ji yana cewa fa in a'radu fa qul anzartukum sa'iqatan misla sa'iqati adin wa samud. Yace to kuma kun san fa idan Muhammad ya faɗi magana wallahi ba ƙarya yake ba. Yace to cikin abin da na riƙe kenan. To kun ga nan sai suka ce wai in dai gaskiya ne fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi azabin alim. To da suka faɗi wannan ne shine Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Wannan bala'in da suke kira kullun da wannan ruwan su ce Allah ya yi kaza, Allah ba zai yi irin abin da su suke cewa ai ba, matuƙar kai manzon Allah kana cikin su. Wannan shine aminci na farko da malam zai yi magana. Sannan wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu wannan azabar matuƙar suna istighfari suna neman gafara. To shine malam alqadi ya buɗe cewa fasali na takwas bai yi magana akan wato khalqahu fi ilanillah, wajen sanarwar da Allah yi wa halittunsa, wajen salati ga annabi da kuma san da Allah yake wa annabi da kuma ɗauki azaba da Allah yake yi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To aminci na farko babu shi, amma akwai aminci na biyu a yanzu, shine abin da annabi ya ban ma al'ummarsa wajen istighfari da kuma ainihin wato abin da ya shafi neman gafara. Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana gabaki ɗaya, ya sa mu cika da imani. Magana ta ƙarshe da zan rufe da ita maganganu ne guda biyu. Akwai ɗaya daga cikin wato sanatoci a ƙasar nan wanda yake kula da abin da ya shafi ɓangaren bayanan sirri, wanda sanata ne na Bauchi ta Kudu, Alhaji Shehu Buba. A wannan gurare da yake wakilta a Bauchi ta Kudu, ƙalubale ne ga 'yan siyasanmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara musu dama. Kowa ya san cewa 'yan kwanakin nan ana da munasaba ta Kirsimas, kamar yadda dama mu muna da sallah ƙarama da sallah babba ko. So na ga irin gudunmawa banda dama irin wa'annan aikin alkhairin ya saba asibiti wajen biya ma marasa lafiya wasu ababe. To a wannan karan Bauchi ta Kudu inda yake wakilta, ababen da ya taimaka ma al'ummar da ba ta musulunci ba, tunda sanda duk kake shugaba, shi yasa kullum muke faɗa ma shugabanni, sanda suke neman a zaɓe su lokacin ne suke da alaƙa da wata jam'iyya. Amma in aka riga aka ce an samu kujera, to yanzu maganar jam'iyya zai taso ne in zaɓe ya sake dawowa ko da wanda ya zaɓe su da wanda bai zaɓe su ba, da wanda suke addini ɗaya da wanda ba sa addini ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki cewa yi inna Allah ya amuru bil adli wal ihsani, Allah yana umarna da ayi adalci. Sannan wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu, in za a yi hukunci tsakanin mutane a hukunci tsakanin, to da haka ba a ce tsakanin musulmi da musulmi a'a, saboda dama matsalar shugabanci kana iya samun kanka cikin jarrabawa da akwai nauyin musulmi da wanda ba musulmi ba. To abin da ya yi na kwatanta adalci ta yadda za ka ji waɗanda ba musulmin ba suna faɗa da bakinsu a firar da aka yi da su, suna cewa kusan shine sanatan da ana yi musu, suka ce amma a wannan karan kun dai san halin da ƙasa take ciki, wanda ya zo ya yi abin da ba wanda ya taɓa musu a wannan kujerar ta sanata irin yadda ya musu. So wannan ƙalubale ne babba. Na daga cikin abin da ya matsa al'amura a ƙasa shine wani lokaci da aka idan guri ne aka samu Kirista suna shugabanci, to su yi ƙoƙari gurin kwatanta adalci tsakaninsu da waɗanda al'umma ce ta musulunci. Haka idan guri ne al'ummar musulmi suke shugabanci, to su yi ƙoƙari gurin kwatanta adalci tsakaninsu da waɗanda yake ba musulmi ba. Idan aka ce a ɓangaren waɗanda suke su ne Kiristoci sun fi al'ummar musulmi rinjaye ta fuskar yawa, lala lokacin da zai zamanto ana ƙoƙarin kwatanta adalci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba a gurin, za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? Idan aka ce a guri al'ummar musulmi su suke da yawa ana shugabanci, lokacin da ake ƙoƙarin kwatanta adalci tsakanin musulmin da wanda ba musulmi ba, za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? To wannan jagorancin na daga cikin jagorancin da al'umma take buƙata a kowane irin mataki. So a ƙarƙashin wannan ne Za mu ga cewa hatta mai girma gwamnan jihar Kaduna yanzu, Malam Sanata Uba Sani, yana nan yana ƙoƙari wajen samun daidaito na al'amura a jihar Kaduna, tunda kun san jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin jihohi da suka yi fama da rikice-rikice na addini ainihin wato a baya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu an samu sauƙin al'amura daga bayan nan. So kuma na cikin abin da zai sa a ci gaba da samun sauƙin al'amura, al'amura su ci gaba da daidaita, duk lokacin da ya zamanto shugabanni za su yi iya ƙoƙarinsu wajen kwatanta adalci da janyo kowa a jika kamar yadda shi mai girma gwamna yanzu yake ƙoƙarin yi, to za a samu daidaituwan al'amura. Na faɗa jiya a masallacin Ɗan Fodiyo, na faɗa nake cewa akwai ababe da yawa wanda in baka san su ba shikenan kai baka san su ba, wanda ake ta ƙoƙari wajen ya za a yi kullum a ga me za a yi wanda zai taimaki al'ummar jihar Kaduna. Hatta wannan shirin na ajal ɗin nan da muka zo muka yi magana a kan shi a munasabobinmu na karatu jiya, sai daga ƙarshe nake tunawa. Kun ga ita gwamnatin jihar Kaduna da aka zo da tsarin a jihar Kaduna, babu ruwanta, abu guda uku kawai ta ɗauka a cikin tsarin, duk ragowar watsi ta musu da kayansu. Saboda haka su kawai sun yarda cewa in za a yi gini a zo a yi. Sannan menene ma na biyu?
Na biyu shi ne maganar ba ma malamai.
Maganan ba ma malamai tirenin, gwamnati ta yarda cewa in an gina guri, malaman da za su karantar ita za ta yi musu workshop ga abin da za a karantar. Sannan ba wani ba ne zai tsaro mata cewa ga abin da za a karantar. Saboda haka gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin Malam Uba Sani, saboda haka ƙarƙashin wannan shirin duk abin da yake da alaƙa da sunan karantarwa a shigar da lalata tarbiyyar mutane, sun ce ba su yarda da wannan tsarin ba kuma ba su karɓe shi ba. Lala inda wasu jihohin haka aka yi, za a shiga rikici da mutane. Amma ya za a yi a ce yarinya a shekara 10, a ce an zo za a koyar da wani karatu, amma tun daga shekara 10 an fara mata magana kwandom? Ka san akwai wani abu, agenda equality, ka san akwai matsala kuwa. To kaga irin wannan abin da ake ganin cewa zai cuci al'umma, tunda ita ake wakilta, shugabanni su tsaya su jajirce su yi watsi da shi, su ce ba su yadda ba sai abin da ya daidai da al'ummarsu da al'adarsu. Bai yiwa a iya samun shi dole sai da nagartaccen shugabanci da jajirtaccen shugabanci. Da haka muke kira cewa wannan gwamnati, musamman ta jihar Kaduna, mutane su ci gaba da mata addu'a akan manufofin da ta ɗauko na alkhairi da yadda za a yi mutane su samu sauƙi a ci gaba da yi. Abin da duk zai zama matsala gare ta, to muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tunkuɗe shi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya taimake shi, ya riko da hannunsa, ya ɗora shi akan daidai. Allah kuma ya tsare shi daga dariyar maƙiya. Wayannan su ne saƙon da za mu faɗa a yau. Abin da na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.